Dr. Bala Muhammad shine mai baiwa gwamnan Kano na farar hula na farko, Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, shawara akan harkokin siyasa. Dr. Bala Muhammad ya yi nazarin siyasa, abin da ya karanta kenan a Amurka, ya dawo ya aiki a gidan rediyo a wata tasha ta gwamnatin tarayya da ake kira Muryar Najeriya, wato Voice of Nigeria kenan da Turanci. Daga nan kuma ya kama koyarwa a Jami'ar Bayero da ke Kano, har ma ya zama Dean na Faculty of Social and Management Sciences. To, tun tsawon wannan lokaci ɗan gwagwarmaya ne wanda yake yaƙi da Turawan yamma da yadda suke cin zalin al'ummar musamman mu na Afirka. A Afirkan kuma yana rigima da 'yan jari hujja da yadda suke zaluntar talakawansu. To, a zamanin da aka kafa wannan gwamnati ta jamhuriya ta biyu ta jam'iyyar PRP, a jam'iyyar ceton talaka, sai ya zama cewa shi Dr. Bala Muhammad ya samu wannan muƙami na mai ba gwamna shawara akan harkokin siyasa. To, suna cikin wannan gwamnatin ne sai ga labari ya bayyana cewa an baiwa Sarkin Kano Ado Bayero takardar tuhuma ta laifi, ita ce abin da ake kira query kenan a aikin gwamnati. To, wannan query da aka ba wa Sarkin Kano Ado Bayero shine ya jawo tarzoma a birnin Kano, saboda mutane suna kamar somu-somu ne na a kama shi da laifi kuma a sauke shi daga sarautarsa. Don haka sai magoya bayan sarki suka fito suka yi tarzoma, suka ƙone majalisar dokokin jihar Kano, suka yi ƙone-ƙone a wurare da to sai suka je shi ma Dr. Bala yana zaune a cikin ofis ɗinsa, aka cinna masa wuta da shi da takardun da ke wajen suka ƙone. Duk da dai an samu an fito da gawarsa, amma ga an same ta da alamun ƙuna ɗin, kuma kamar ana ganin hayaƙi ma na gobarar shine ya jawo abin nan rasuwar tasa. Wannan shine Dr. Bala Muhammad. Kuma duk wannan gwagwarmayar da aka sha da wannan abubuwan da aka yi, a lokacin da aka kashe shi shekarunsa 35 a duniya.
Matashi ne ma.
Eh, matashi ne, amma dai ka ji gashi na har ya je ya yi karatun har ya kai PhD, ya zo a aikin jami'a har ya zama dean na faculty, kuma kafin nan sai da ya yi wani aikin a gidan rediyo, kuma gashi to a dai rayuwar da Allah ya bashi an ya yi amfani da ita akan irin gwagwarmaya ta abin da ya yarda da shi.